Falalan sallan nafilan da ake yin ta a cikin daren 9 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi, ya ba shi dama, ya ba shi iko, ya yi wannan sallah a cikin daren 9 ga wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rubuta maka ladan waliyan da ake kiransu da suna sabiruna, masu haƙuri, in ji manzan Allah. Sannan kuma Allah zai sanya zuciyanka daga cikin waliyai da ake kiransu da suna shakiruna, masu yawan gode mu Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka lada kaman ka karanta littafan da Allah ya saukar da su daga sama ya kawo ma annabawansa guda 114. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai sa a rubuta maka ladan ibadan shekara 70, in ji manzan Allah. Wannan sallan nafila ne ake yin ta raka'a 8, sallama 4. A cikin kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya Tabbat yada abilabin kafa 3, sai ka biya ƙulhuwallahu kafa 3. Idan ka idar gaba ɗaya, za ka biya sunan Allah ya Maliku, ya Maliku kafa 100 daidai. In ka yi wannan darajan Allah zai baka albarkacin shugaban annabawa da manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bamu da falalansa da rahamansa saboda arzikin manzan Allah. Allah ya cusa mana soyayyan Annabi a zahirinmu da baɗininmu, ya sanya komai namu na Annabi Muhammadu.